Daga cikin abin da malamai suka bayar na ƙa'idoji, musamman a wannan rayuwa, ga wanda yake son zai samu inshirahi sadr, ma'ana yalwar ƙirji da kuma kwanciyar hankali ta rayuwa, to akwai ƙa'idoji da abubuwa da wasu malamai suka keɓance, musamman idan mutum yana so ya samu wannan ɗin. Daga cikin wannan malamai akwai Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, ya kawo wasu abubuwa wanda idan mutum ya bi su ya aikata su zai samu kwanciyar hankali a rayuwa da kuma rashin tashin hankali da kuma yalwar ƙirji. To daga cikin abin da Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya kawo, yake cewa idan mutum yana son hutun rayuwa, ya zamto na farko a tauhidi, ma'ana ya kaɗaita dukkanin ibadunsa ga Allah maɗaukin sarki, wanda shi wannan tauhidin shi zai taimaka masa cewa duk abin da ya same shi to zai ƙaddara cewa Allah maɗaukin sarki shi ya ƙaddara masa, shi ya ƙaddara wannan abin zai same shi. Kaga ashe yana daga cikin abin da zai sa mutum ya samu zaman lafiya a rayuwarsa shine tauhidi. In ya samu kuɗi ya san cewa Allah ne ya bashi, in ya hana shi ya san cewa Allah ne bai bashi ba. To sai ga mutum ya zauna lafiya a rayuwarsa. Daga ciki abin da ya faɗa yake cewa akwai abin da yake sawa mutum ya samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin rayuwa shine ciyar da abin da yake na dukiya da taimakawa mutane. To wannan taimakon da za ka yi wa mutane zai sa su ƙaunace ka, kullum su faranta maka, kullum za ka zauna da mutane lafiya saboda kana taimakon su, kana agaza musu. Duk inda ka je mutane suna tare da kai saboda wannan mai suna da ka ɗauka ta taimaka musu da ciyar da su. Daga cikin abin da Ibn Qayyim ya faɗa yake cewa dukkan mutumin da yake so ya samu yalwar ƙirjinsa to ya nisanci dukkan wani abu wanda zai sa wannan ƙirjin nasa ya samu ma'ana ƙuntatawa wannan ƙirjin nasa. Kamar misali ya nisanci dukkanin wani saɓo da abubuwan da za a yi zargi a kansu idan ya aikata. Kamar misali shan giya, mutum ya nisanci shan giya. Wanda ya sha giya to kaga zai iya aikata abin da ya so. In ya sha wannan giya baya hayyacinsa, zai yi duk abin da yake so. Daga nan kuma daga baya in ya ta sake shi so ya zo ya nadama akan abin da ya aikata saboda dalilin wannan giya da ya sha. Kamar zina misali, lokacin da mutum ya yi ta sai ya je, ma'ana zai zo daga baya idan wannan abin ya wuce sai ya ta nadama, ya ta nadama akan abin da ya aikata saboda ga abin da ya aikata mara kyau. To shi yasa aka ce in kana so ka samu yalwar ƙirji ka nisanci dukkanin abin da za a yi maka zargi a kansa.
يا منزل القرآن، يا خالق.